Amanar so, amanar so.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da ku ba.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban.
Wa alaihi salam wa rahmatullah.
Bismillah. Allah ya taimake ka mai taimakon bayan Allah. Allah ya kula da lamarinka. Allah ya biya maka dukkanin bukatunka. Allah ya kula da damuwarka. Yanda kake taimakon mahaifiyarka, kai ma Allah ya taimake ka.
Amin, na gode. Amma Laure, me yasa kika zaɓi wannan layin na bambaɗanci bayan kina da yaƙinin cewa dukkan abin da yake da buƙata daga gare ni, ko baki haka ba, zan yi miki shi? Domin duk abin da ne miki a baya ba ke kika roƙa ba. Kuma duk abin da kika kin samu damar banki ne sai kin same shi, ko baki haka ba. Kuma abin da kika ga kin rasa shi, dama Allah bai kaddara shi a matsayin rabonki ba a rayuwarki ta duniya.
Ko ɗaya ban yi hakan ba don biyan buƙatar zahiri. Yabon gwani ne ya zama dole.
Shikenan, na gode. Dama ina son shaida miki cewa ya kamata ki fara shirin tafiya gida, tunda gida kin ga cewa yanzu babu kowa a gidan nan. Ina nufin tunda Umma bata nan, ya kamata ki koma ƙauye. In ya so albashi ko da za ki dawo, sai ki bari sai ta dawo daga umra. Saboda ba zan so a ce kin zauna a cikin gidan nan babu wani babba ba. Duk da dai cewa Baba Rabi tana hanya za ta zo, amma dai na fi so a ce dai gaskiya kina can. Saboda ba na son wani abu ya faru saboda halin tsaro. Kin san rayuwa ba inda ba ta kama.
Yanda na shaida babu sarki sai Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
manzon Allah ne. Hakan na sami yaƙinin cewa ba zan taɓa cutuwa ba, matuƙar ina zaune a ƙarƙashin inuwarka. Tunda iyayena ma sun san ina nan. Don Allah, don son ka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka bar ni a nan.
Ya tantance zuciya tsoka ce.
Ko ba za ka ce min komai ba, ni in zo in gaishe ka kawai ni ya ishe ni farin ciki. Ganin ka kawai ya ishe ni farin ciki tsawon rana. Ballantana kuma a ce in samu murmushinka.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance.
Kin ganki ko? Shikenan.
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce.
Zauna ne magana.
Wanda ya yi
Abokina, ba na so kwata-kwata na ringa ganin ka a cikin irin wannan halin. Kullum sai tunani, haba da Allah.
Za ku ci gaba da gani a cikin wannan halin. Matuƙar ba a biya min buƙatata. Saboda me? Saboda an takura min. An hana ni abin da nake so. An ƙi ƙyale ni na yi abin da nake so a rayuwata. Wannan halin damuwar da na shiga ita ta jawo yau Hajiya ta tafi umara. Ko airport ban raka ta ba. Bakina da ita kawai cikin gida na muka a sauka lafiya hai hai kawai na juyawa ta.
To amma kafin ta tafi, wata magana kuka da ita mai muhimmanci?
A ina ga magana da muka yi da ita shine ta gaya min cewa tana so ta cika alƙawarin da ta ɗauko wa mahaifin Yaya Ali. Kuma ba ta so shi Yaya Ali ma ya gane ta ɗauki wannan alƙawarin ne take so ta cika, amma dai ta tabbatar min so take cika wannan alƙawarin ita.
Amma fa abokina, ka tafka babban kuskure. Nisa da ita, ko in ce nisa da mahaifiyarka, ba zai taɓa sawa ka samu nasarar da kake buƙata ba. Abokina, Yawan nace fa da neman kariya shine zai sa ta tausaya maka.
Virus, ba za ka gane irin san da Umma take wa Ali ba ne. Ban taɓa ganin irin wannan san ba ko a kwatance a rayuwata. Ban taɓa gani ba.
Abokina kenan. To duk wannan abin da ka faɗa, biyayya ce ta bashi wannan abu. Idan da bai mata biyayya ba, ba zai taɓa samu ba. Kai fa namiji ne fa. Kai ma kai biyayya mana. Ka kwantar da kanka. Idan kai haka zaka samu. Ai shi yaƙi ɗan zamba ne.
Virus, ba za ka gane ba. Ya Ali da kake gani ya riga da ya yi nisa a cikin zuciyar Umma. Ni kuma na san ba zan taɓa iya kawar da shi a cikin zuciyarta. Ya fi ni matsayi a gurinta. Ta fi son farin cikinsa a kan nawa wasu lokutan. Wannan abin yana ɓata min. Babu yadda zan yi da shi. Ya riga da ya yi nisa, ya wuce ni. Sai dai kawai a yi sha'ani kawai.
Abokina, ka buɗe wuta ka matse shi sosai har sai ya gane abin da kake nufi. Na tabbata na kuma na san yana ƙaunar ka wallahi. Daga ran da ya fahimta, wallahi babu tantama sai ya baka wannan kariya da kake nema.
Na san yana ƙaunata, amma kuma yana takura ma a ɓangaren mahaifiyata. Yana tare min abubuwa da yawa.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi.
Tabbas na fahimce ki Laure. Amma duk da haka ki haƙuri, ina so ki fara komawa gida. In so idan babu Rabi ta zo sai ki dawo. Kafin nan ni kuma insha Allah duk abin da ya kamata na shirya dangane da abin da ya shafi karatunki da wasu abubuwa dai na kulawa zan gama komai. Kuma na samu fahimta da mahaifinki, kuma ita kanta mahaifiyarki da take da damuwa dangane da rashin koma ki gida ta gamsu kuma ta aminta da zaman ki a nan. To amma wannan hujjar ta ba zan sauka daga kanta ba. Ba zan so in ɗauko ki kina matashiya ki zauna a gida babu wani babba ba sai ni, ni kuma namiji ne. Ban gamsu da haka ba, shi sa nake son ki koma. Insha Allah idan ita babu Rabin ta zo sai ki dawo.
Wai wace ce babu Rafin nan dan Allah?
‘Yar uwar mahaifiyarmu ce.
Kai da wa?
Ni da ɗan uwana Zaidu.
Ya yi dama da gaske ne kana da ɗan uwa Zaidu? Ni tun da na zo nake ta jin labarinsa, amma ban taɓa ganin sa ba.
Tabbas ina da ɗan uwa mafi soyuwa a cikin zuciyata, wanda zan iya sadaukar da dukkanin rayuwata domin ganin cewa rayuwarsa ta inganta. Ba na son ɓacin ransa, ba na son kanshi cikin damuwa. Idan Zaidu na cikin walwala da farin ciki, na fi kowa murna da haka. Yana daga cikin dalilan da suka sa kika ga na kasa samun sukuni bayan waccan damuwar da take damuna. Amma ni kaina ina kamfar rashin ganin sa irin waɗannan lokutan.
Gaskiya Alhaji Yaya, kai na daban ne. Dole a so zama da kai. Amma dan Allah dan Annabi ina roƙon alfarma. Ka bar ni a gidan nan har lokacin da zan ga Zaidu sannan sai na tafi.
Me yasa kike so ki gan shi?
Saboda ina son ganin abin da kake so.
Shikenan. Za ki iya ganin Zaidu. Ko a wani lokaci. Tunda gidansu ne.
Ya jikin mahaifin naki?
Da sauƙi.
To Allah Ubangiji ya bashi lafiya.
Amin.
Ya sa kafara ne.
Amin.
Kin ga yanzu ina ganin ko dan saboda rashin lafiyar mahaifinki kin ga ai dole a barki ki zauna a wannan garin domin ki jinyarsa ko?
Idan haka ne ma ai da sauƙi. Yanzu ma rigima yake sai na koma.
Sai kin koma?
Mhm.
Wannan wai wani irin abu ne? Ki koma ina?
Na koma inda na fito.
To me dalili?
Wai saboda na taho ba tare da sanin su ba. Ka san ko na taho ba fa wanda ya sani ba, kawai tahowa abuna na yi.
Ki koma.
Wai shi baba cewa yake wai na koma, wai koma menene dai a rabu lafiya wai yafi.
Irin alkhairin da suka mun bai kamata a ce na tafi ba tare da sanin su ba. Saboda ban san irin tashin hankalin da zan saka su ba.
To wallahi ni ba zai yiwu ba. Duk abin da za a yi sai dai a yi, amma ƙafa ta ƙafar ki. Ba zan taɓa bari ki bar garin nan wannan karan ki tafi ki bar ni ba.
To ba sai mu tafi tare ba?
To ko ma dai menene? In ma taron za mu tafi dai ni gaya miki nake yi ai. Ba wanda ya isa ya tsayar da ni akan binki. Ya za a yi wancan kuma ni ina ganin akwai wata hanyar ma da za a iya bi a sanar da su ba wai sai lalle kin koma ba.
Ni fa kaga wannan tashin hankalin da kake nuna shine ba na buƙata.
So ai ba ƙarya ba ne ko?
So ba ƙarya ba ne ba, amma kuma ya kamata a ce so akwai fahimta. Saboda magana da na gaya maka a baya.
To shikenan, Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Jaru?
Na'am.
Kin ga wani ikon Allah ko? Maganar Zulai mana. Zulai ƙawarki ta dawo, kuma wani ikon Allah ma da ta dawo tare da ita da Ili suka dawo rana ɗaya.
Wannan shi ya tabbatar da ƙarfin soyayyar da ke tsakaninsu, domin idan babu so ba su dawo rana ɗaya ba.
Gaskiya ne, sun riƙe amanar so su ma, kamar yadda ni na riƙe amanar so da take tsakanina da ke. Gaskiya ne. A'a, Jaru?
Na'am.
To kin ga matsalar yaɗa jita-jita kenan ko? Kin ga haka aka zo aka rinƙa magana ana cewa gidan da suka tafi mutumin nan ɗan yankan kai ne kaza kaza kaza. Aka yi ta yaɗa jita-jita a karkarar nan. To gashi yanzu sun dawo.
To idan sun dawo to menene har yanzu fa Laure bata dawo ba. Ni fa sai Laure ta dawo zan tabbatar da zancen nan ƙarya ne.
Haba Jaru, haba Jaru, ki wa kanki adalci. Yanzu mutum biyu su dawo, shikenan kuma dan mutum ɗaya bai dawo ba. Ai duk lalacewar biyu dai, ai tafi ɗaya dai ko Jaru?
To yanzu ya zancen bikin namu?
To, maganar biki yanzu abin da muke so, Allah ya bawa mahaifin Zulaiha lafiya, Malam Iro. Kin san ba lafiya ce da shi ba, tun da ya samu wannan motsuwar. To abin da muke addu'a yanzu Allah ya bashi lafiya. Idan Allah ya bashi lafiya, za a zo a yi biki na Zulaihat da Ilu, kuma a haɗa tare da Jibo.
To, Ubangijin Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Allah tabbatar mana da alkhairi a bikin.
Amin ya Allah. Jarutawa. To, shikenan Jaru, mu ƙarasa da raka ki gida. Duk da dai kin san ni ba gajiya nake yi da ganin ki ba kullum in muka haɗu.
To mu je.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace.
Assalamu alaikum.
Hello? Ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka. Amina ce.
Amina?
Ina son ganin ka.
Me zafi haka? Amma wannan kama ba murya Amina ba.
Ina son ganin ka. Idan kuma har baka zo ba, to ina tabbatar maka zaka zo ka tadda gawata ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah, me amfanin irin wannan maganganun haka?
Na tura maka adireshi na ta message. Ka duba.
Shikenan, barin zo gidan. Kwatanta min ga nan zuwa, barin zo, barin zo, barin zo.
Amanar so, amanar so. Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, Amanar so, amanar so. Auren so ake wata.
An yi biki lafiya ƙalau, an kuma watse lafiya lau. Amarya ma kuma ta tare a gidanta lafiya ƙalau.
Fa'iza, kina da gaggawa, kin kasa jira na. Gaggawa ta sa kin je kin yi auren da na tabbata ba farin ciki kike yi da shi ba.
Ana ga ƙura ana ga yaƙi.
Faiza ya aure. Ina mai baki shawara, ki yi iyakacin gwagwarin ki, ki yanke dukkan alaƙa da ke tsakanin ki da shi, tunda yanzu dai kin san cewa ki riga kin yi aure.
Ba na son in zo in jefa yarinyar nan a cikin halin haɓuya, in saka ta a cikin rayuwar da ba ita take so ba.
Yanzu za ki ga maganar da nake gani, za ki ga abubuwan da nake faɗe a kanki.
Ita Fa'izan nan ita kaɗai ce yarinya.
Ai yaba kyauta tukuici.
Auren so ake wata.
Ba a mai da hannun kyauta baya.
Idan na je ne kuɗi na dawo gare ki, za ki kashe auren ki aure.
Bai faɗa min zai ƙara aure ba. Ban san waye auro wacce za ta kula min da 'yata ba.
Ta ba mamana ba ce.
Dakatar da Allah, idan kin ga abin bai miki ba, in ba za ki iya zauna ba, abin da ya kaki ba za ki iya ba, ki shirya yanzu mai da ke gidanku, ba shi kenan ba.
Amma ku baka da adalci. Ɗaura auren mu a yau, a kawo ni a daren yau ka ce za ka mai da ni gida, baka da tausayi.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba.